Barka da dawowa tashar mu ta Kannywood Official. A yanzu muna ɗauke da labarin wani magidanci mai suna Akusi Aduse da ya sheƙe abokinsa har lahira bayan da ya mafarki cewa ya yi lalata da matarsa. Daga nan Adusi ya kai wa kakansa farmaki kan zarginsa da cewa ya sace masa mazantakarsa, lamarin da ya hana shi haihuwa kenan. A yadda Adusi ya sanar da manema labarai, mafarkinsa na iya zama gaskiya, shi sa ya daƙile faruwar hakan. Wani magidanci a Ghana mai shekaru 45 mai suna Kwadawo Adusi, wanda aka fi sani da Disco, ya shiga hannun jami'an tsaro kan halaka abokinsa Wawase da ake figa a Kwarbo da Kudu a yankin Ashanti na ƙasar Nijar. Wanda ake zarginsa ya sheƙe abokinsa ne bayan ya yi mafarki cewa ya kwanta masa da matarsa. Jaridar ta zo ne daga shafin Lib wacce aka LIB suka wallafa. An gano cewa ya yaudari marigayi mai shekaru 45 mai suna Kwasi bayan da ya gayyace shi zuwa daji, inda ya dinga sassauka masa wuƙa a sassan jikinsa. Kada ku manta, labarin kai tsaye ya zo muku ne daga tashar mu ta Kannywood Official da ke YouTube channel da kuma aza social media. Kada ku manta ku yi subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa.